Waɗannan 'yan wasa guda biyar da tuni ba a san su a ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan da aka san su ba. Ɗan wasa na farko shine Gerard Pique. Gerard Pique, sanin da aka mai an san shi ne a Barcelona, da tuni a Juventus aka san shi, domin kuwa a shekarar 2008 Juventus ta nemi Gerard Pique, Allah bai yi zuwan shi ba, sai gashi kuma ya karkare a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Sai De Gea, wanda ya yi niyyar ko kuma ya yi ƙoƙarin zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a shekara ta 2015. Dan wasan da tuni a Real Madrid aka san shi ba a Manchester ba. Sai ɗan wasa na uku, wanda kuma abin mamaki, shine Vinicius Junior, domin kuwa Vinicius Junior da tuna a Barcelona aka san shi ba a Real Madrid ba, domin kuwa a shekarar 2018 ya kusa zuwa Barcelona, saura ƙiris hakan bai yiwu ba, Real Madrid ta yi siɗif ta ɗauke ɗan wasan. Sai kuma ɗan wasa na huɗu, wato Bruno Fernandes, domin kuwa a shekara ta 2020 ne Real Madrid ta yi ƙoƙarin siyan ɗan wasan, saura ƙiris ciniki ya auka, tuni Manchester United ta yi kiririf ta ɗauke ɗan wasan. Sai ɗan wasa na biyar, wato Dembele, domin kuwa Dembele da tuni yana Manchester United, a shekarar 2022 Manchester United ta yi ƙoƙarin siyan ɗan wasan, amma hakan bai yiwu ba. Masoya ƙwallon ƙafa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, da a ce hakan ta faru, shin za ku so Vinicius Junior kuwa ko kuma ba za ku so shi ba? Kuma wani ɗan wasa ne da a ce hakan ta faru wannan kayan da yake sanye da shi zai masu kyau? Ku bayyana mana ra'ayi a comment section. Na gode 'yan amana da sauran magoya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. A huta lafiya.